To madalla masu sauraro, barkanmu da dawowa. Wannan batu da muka ce za mu kalla, kusurwa guda uku a lokaci ɗaya da Amurka ke ba da goyon baya musamman ga Isra'ila wajen tafiyar da waɗannan yaƙoƙi. Idan muka kalla, kusan duk an yi su, babu wata riba bayyananniya da za a ce masu kallafa shi wannan tashin hankali sun ƙirga ko sun kwasa.
Kwarai da gaske.
Watakila, amma ban sani ba ko fahimta ce mu irin tamu muke ganin cewar babu riba. To amma ganin yadda ba sa gajiyawa, daga Gaza an tafi, an tafi, an tafi, an tafi Lebanon, daga Lebanon an tafi, an tafi, an kai Iran. To watakila su a nasu lissafin akwai riba a ciki, ko?
Kwarai da gaske. To idan su suna ganin akwai riba, to akwai waɗanda suke da fikirar tunanin a ina riba take. Don kawai yanzu ka je ka kai haja ka kasuwa, ka je ka dawo da bandaro, abinda muke nufi ka yi tsawar kayan da ka kasa a kasuwa baka sayar ba, ka kuma dawo kake gaya mutanen da suka ga lokacin da ka ɗauki wannan kaya ka kai kasuwa yadda ka kai saka ka kawo su gida, wai sai a ce maka yau na ci riba. Ai an san faɗa kake.
Ki faɗi ne?
Ki faɗi ne, ƙwarai da gaske, kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. Kuma idan aka riga aka duba, kamar farkon yadda na faɗa nake cewa ƙarshe duk wannan wahalar da ake a waɗannan shigifofi guda uku da Amerika take yaƙi, babu wanda yake da alamar za a samu nasara. Kuma yanzu idan da za su ɗauko ƙididdigar kuɗaɗen da suka kashe jimlatan tsakanin Isra'ila, tsakanin farmakin da ake kaiwa Iran, karewa ma lokacin da aka yi yaƙin kwana 12 na shekara ta 2025 kafin shigowar wannan yaƙin da ake yanzu wanda ya fara a 28 ga watan Fabrairu, Amerika ta yi gwajin jirage na yaƙi, sababbin jirage wanda ake kira bunker buster fighter jets. Jiragen yaƙi ne waɗanda suke huda ƙarƙashin ƙasa. Ba da su bane Donald Trump ya yi ƙargin gaya wa duniya cewa duk wasu sinadarai na enriched uranium wanda ake haɗa nuclear bomb da sauransu, Amerika ta yi nasarar lalata su. Ya fito ya amfani da propaganda ta amfani da Western media outlets, kafofin yada labarai na yammacin Turai, ya bugi ƙirji ya ce duk wani abu na defense capability, na ƙarfin ikon kare kai ko yaƙi wanda ake tunanin ita Iran ta mallaka, ya ce mun yi destroy ɗin duka gaba ɗaya, mun lalata. Da aka dawo wannan yaƙin wanda aka fara 28 ga watan Fabrairu, the same Donald Trump ɗin ya fito ya gaya wa duniya cewa duk wani kunshin peace deal da za a yi na yarjejeniya tabbatar da zaman lafiya ba zai tabbata ba sai Iran ta yadda ta lalata makamai ko sinadarin kira makaman kare dangi. Paradox ɗin ana akwai akasi a cikin ta, akwai saɓani a cikin magana. In har abin da shi Donald Trump ya ikirarin cewa a yaƙin kwana 12 da aka yi na shekara ta 2025 sai riga Amerika ta yi nasarar lalata wannan makama, to me ya kawo agitations na dagewa da a yanzu a kunshin yarjejeniyar da ake tunani ta fahimtar juna wadda aka yi signing, wanda ake cewa MOU, me yasa Trump ya dage cewa sai Iran ta lalata waɗannan sinadarin na haɗa makaman kare dangi? To a nan gurin ya za ka ɗauki Donald Trump a tsakanin two claims da yi ba a lokaci guda ba? Makaryaci ne.
Kai tsaye?
A ƙwarai da ai shi kamata ya bashi kyautar Nobel ta shugaban makaryatan duniya. Na sha faɗa a cikin wannan shirin. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa babu riba. An taimaki Isra'ila tana yaƙi da Falasɗinu, an taimaki Ukraine tana yaƙi da Rasha, yanzu ana taimakon Isra'ila dai again tana yaƙi da Iran. To kuma ba wanda ya fi musu ciwo duk a waɗannan yaƙe-yaƙen da ake guda uku da na lissafi, taura guda uku da ake tauna a lokaci guda, sai yaƙin da ake da Iran. Saboda in kika duba asarar da ake tafkawa, kusan wata 4 ake ana wannan yaƙi, wanda a jiya ma mun faɗi ƙididdigar abin da ake kashewa idan muka kalli ikirarin da Donald Trump ya akan irin asarar da Amerika take tafka. Ya gaya wa duniya cewa kullum Amerika tana asarar dala na guga dala biliyan 1 a kowace rana ta duniya ta Allah. Kuma in kika ɗauki watanni guda 4, kwana 150 kenan. To kin ga kenan idan har ikirarin da Trump ya na asarar da suke ta dala biliyan 1 kullum, Kenan za mu iya yadda kuma za mu iya kinin gaya masu sauraro cewa Amerika ta yi asarar dala na guga dala har dala biliyan 150. Yanzu ma na ji an ce wai wani lalibe suke ko za a samu wasu kuɗaɗe dala biliyan 30.
A ina?
Wai Amerika tana neman waɗannan kuɗaɗe ko Congress ta sahale mata a fito da wannan kuɗaɗen daga cikin taxpayers money, wai a ƙara bunƙasa arsenals na yaƙi irin wanda Amerika take da shi, saboda an samu depletion of resources, waɗannan albarkatu sun yi ƙasa. To kin ga ko a wannan gwadaban kin yadda asara ta gaskiya Amerika ta yi. To saboda haka in aka riga aka duba, za ki ga abubuwa ne waɗanda yake har yanzu su mutane ne waɗanda ba sa koyon darasi daga tarihi, musamman Amerika ta shiga Vietnam ta yi yaƙi, kuma yaƙin ya zo mata a tsaka mai wuya lokacin da ake tsananin gaba da Soviet Union. Kuma yaƙi ne wanda aka yi ana tunanin ma ba America ba da Vietnam aka yi yaƙi ba, yaƙi aka yi by proxies. Ita Vietnam sai ya kasance cewa ta samu abin da ake kira diplomatic cover, ta samu kariya ta fuskar diplomasiya. Rasha ce ta yaƙin gaba da ai shine kai jallin da ana ji ana gani. Yaƙin ya ratso zamanin shugabannin Amerika guda uku, tun daga Kennedy wutar ta fara ruwa, ta tsallako lokacin Lyndon Johnson. A lokacin aka dinga tafka asara, sai da Amerika ta yi losing ɗin casualties, yawan mutanen da aka yi asararsa a wannan yaƙin kimanin 47,386, banda non-hostile casualties. Akwai waɗanda suka rasa rayukansu kai tsaye saboda yaƙin ya shafe su tunda a combat situations suke. Akwai kuma yaƙin da ake samun non-hostile casualties, waɗanda su kuma kaji na gani ne, wannan ya je haɗa da collateral damage da duk wasu abubuwa a nan gurin, nan ma aka yi asarar irin wannan mutane, aka haɗa suka zama wannan jimla da na faɗa.
Abin da ya zamto kusan wukar kugu ga Iran, wanda ake ganin cewar ta sami dama akan Amurka da Isra'ila, shine riƙe mashigar Hormuz. To kuma bisa ga rahotanni da ake bibiya shine cewar a yanzu Amurka ta kallafa wani sabuwar doka ko sabon tsari cewar ita ce take riƙe da mashigar Hormuz, don haka duk wani batu na ficewar jirgi ko biyan wani tariff, wani kuɗi ko wani abu makamancin haka, ita ce take da iko.
Eh, har ma ta ma faɗi percentage ɗin da duk wata ƙasar da za ta yi da kuma za ta wuce, shine na ga kamar 20% ne.
To ta yaya zai zamto cewar za a yi irin wannan kashin dankali?
Yawwa, to amsar anan ita ce, kin ga lokacin da ake wannan yaƙi da batun sato kasa katsin da ake akan Hormuz.
Kafin ka tafi, ruwan nan waye yake da cikakken iko a kansa?
A international waterway ne. Kowace ƙasa tana da strategic participation wannan ruwan.
Har Amurkar?
Eh, har Amurka, ƙwarai da gaske. Ai Amurka tana cikin ƙasashe a jerin ƙasashen da su ma 'yan abu ne a ci arziki, saboda guri ne wanda yake na kowa. Dan tun da aka ce international waterway ne, babu wanda yake da dominance na mallaka. Kowa yana da murabba'in bukatarsa daidai yadda yake da wato gudanar da harkokin kasuwancin shi. Wannan international route ne, ba za ki ce ga wata ƙasa da ta mallaka ba. Ƙasashe ne mallakin ƙasashe ne, wuri ne ko ziri ne. Strait of Hormuz ɗin nan ziri ne na mallakin ƙasashe da yawa waɗanda suke gudanar da harkokin business.
To shikenan, mun ji wannan. Shi zai ba mu kyakkyawar fahimta ga bayanin da za ka yi na fashin baki yanzu akan wannan. To amma kuma ana ganin cewa da Iran da Kuwait da Oman suna da alaƙa ta kai tsaye da ita wannan mashiga, tunda iyakokinsu na ƙasa sun kai ga shi wannan gabar wannan ruwa. To kenan za a yi tsammanin cewar su suna da iko mafi rinjaye in an kwatanta da su Amurka, wanda su za su ci moriyar mashigar ta harkar fito na kayayyakinsu da
Kwarai da gaske. To ai akwai abin da ake kira strategic proximity, ai kusanci da alaka da makotan wannan gurin, wato ruwan da aka yi na duniya, shi ya ba su wannan dama. Kuma ita America fa, duk wannan maganar da ake, abin nan ne da ake cewa mai ƙarfi ya nuna ƙarfinsa, marashi ya nuna wuri na shi ne. Karfa karfa irin wadda America take, ba wani strategic legitimacy na wani halacci da ya ba America ta controlling in Strait of Hormuz.
Saboda inda tunanin yake shine yaya Amurka Donald Trump zai tsallako can iyakoki na ruwaye na tekunan can Americas na Turai, ya zo nan Middle East Ya nuna su nuna ikon.
duk ya baro ya nuna ikon shi. Eh, dama ai abin da yasa ke nuna ikon sa, kin ga yanzu idan aka duba za ki ga duk ƙasashen da suke da alaka da gurin kai tsaye, kamar yadda muka yi lissafi, waɗannan ƙasashe guda bakwai da suke yankin Gulf. Ai shi abin da yasa Donald Trump yake ganin cewa wai yana da ruwa da tsaki, saboda kyakkyawar alaƙar da yake da ita a kansu, da kuma control ɗin da America take da shi akan dukiyarsu, da kuma irin yadda suke da cewa America ɗin za ta iya yadda take so da dukiyar tasu, da kuma yadda yake gani suna da alaƙa na affinity na investment, da yadda America take ganin tana da interest, yadda America take ganin tana da dukiya, saboda akwai alaƙa ta investment da ta haɗa su da waɗannan ƙasashe shekara da shekaru. Don haka Donald Trump yake gani idan akwai wani wanda yake da iko kai tsaye, yake da ruwa da tsaki akan wurin, tunda yana da alaƙa ta kai tsaye da masu alaƙa da gurin, to shi ma gani a kamar mutum ne yana da aboki, ya je gidan aboki ya ga ana rabon gado, sai zuciyarsa ta riƙa masa tamani shi ma yana da wani abu a cikin rabon gadon. To kusan kwatankwacin abin da Trump yake so ya nuna kenan, saboda yana da alaka da waɗannan ƙasashe na Gulf, akwai alaka ta kasuwanci da investment, akwai alaka ta irin dukiya da kadarorin da America take da su a yankunan waɗannan ɗin. To sai yake ganin cewa ai shi ma ɗan gida ne, tafiya za a tafi da shi. Kai har yake so ma abin nan da ake cewa yana nema mai da mai doki ya dawo ƙarshen bayan doki.
To, gabin da nake gani a taswirar ƙasa, ƙasashe wanda suke da alaƙa da shi wannan mashiga ta Hormuz, ƙasashe ne kusan guda uku: ita Iran, Oman da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Kamar yadda aka ce yanzu shine cewar shi mashigar Hormuz ɗin yana nan a tsakankanin Persian Gulf da kuma Gulf of Oman. A arewa Iran take, a can wajen kudu kuma Musandam Peninsula, sai kuma shi kuma Musandam Peninsula yana ƙarƙashin gwamnatin Oman. Sai kuma wani yanki na kudu maso yammacin mashigar ta Hormuz wadda take da iyaka da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
To kin ga duk gabaki ɗaya idan kika duba abin da nake faɗa, proximity, strategically strategic proximity ɗin da ake faɗa, a ina America take da iko.
Ya aka yi Oman da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa su aka ji bakin su mukus a cikin wannan harka, ya zamto cewar Iran ta fi riƙe ita mashigar a matsayin wata dama ta yin kan da garki?
To gaskiyar magana, su waɗannan ƙasashe abin da ya sa suka zama kaman ana gani sun yi mukus ɗin, wato kullum abin da yake ƙara firgita tunanin shugabannin shine rising profile na Iran, saboda ƙarfin da Iran ta yi. Kuma suna ganin cewa idan an koma status quo yadda ake da, aka dawo harkokin business as usual ya zama yadda yake, to su idan ba da tsoma bakin Amurka ba, ba za su taɓa yin kasadar tsokano duk wani abu da yake da alaƙa da za su fuskanci fushin Iran akan maganar wannan wurin. Saboda haka sun riga sun sani cewa ai duk wannan yaƙin da ake, da babu Amurka din a ciki da ta yi jagoranta, su ba za su yadda su ballo rigima ta duk waɗannan ƙasashen guda bakwai su ce za su iya ja da Iran a cikin tafiyar da ake ciki. Saboda haka wannan wani abu ne da ya bada dama, kuma suna ganin mukus ɗin sun auna sun gani cewa duk wata tafiya da duk wani abu da Amerika za ta jagoranta a yi, to ƙarshe su suna gani su suke kwana a ciki. Duk lokacin da Amerika ta ce ta kai hari Iran, in aka zo maganar retaliatory action da ake na ramuwar gaya, su ake kaiwa hari? Waɗannan ƙasashe na Gulf nan guda bakwai. Kullum Amerika tana venting ɗin spleen ɗinta, tana nuna fushinta, ko ita Iran nake gani ke nake so in ce, akan waɗannan ƙasashe. Bari mu rage asara, bari mu rage victimization na takurawa da tirsasawa da ake, da yake draining resources mu, yake illa ga albarkatun ƙasar mu. Mu bari waɗansu su yi yaƙin, ko mu mu zama 'yan kallo mu ga abin da zai faru a kansu.
Masu sauraro, bari mu takaita haka mu kai gare ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi 02064460955 da 02064460956, sai 02064460957.